Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za mu ci gaba da karatunmu na koyon Larabci, inda muke koyon Larabci da littafin Durusul Lughatil Arabiyya li ghairi natiqina biha. A zaman da ya gabata mun yi karatu a darasi na huɗu a kan huruful jarri, kuma mun kammala karatu a darasi na huɗun nan. Yau kuma akwai karatu mai muhimmanci da nake so mu yi shi, wanda yana magana akan wakilan suna ne, kuma wakilan suna suna taka rawa ga ɗalibi idan yana son ya koyi Larabci. So wakilan suna akwai waɗanda ake kiransu da detached pronoun, akwai wanda ake kiransu da attached pronoun. Attached pronouns su ne wakilan suna wanda suke zuwa a jone a cikin kalma. Kamar misali katabtu. A nan katabtu tana wakiltar ni, na rubuta, ta zo a cikin kalma. Haka zalika in na ce katabna, a nan na ta zo a jone da kalma. So waɗannan attached pronoun ne. Akwai wasu pronouns ɗin wanda ake kiransu da detached pronoun da damirun munfasilun, wanda suke zuwa a ware da kalma. Kalmar munfasilun ta samo asali ne daga fasala yafsilu, faslun. Fasala ya rabe, yafsilu yana rabewa, faslun rabewa. So waɗannan in na ce damirun munfasilun su ne suke zuwa a rabe. Shine Allah yake cewa a Ƙur'ani innahu laqawlun fasl. Wannan Ƙur'anin magana ce wadda take rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. So shi ma damirun munfasilun in muka kalle shi shine damiri wanda yake zuwa a rabe, baya zuwa a jone. Kuma guda 14 ne. Ga su nan kamar haka muna ganin su. Kuma sun rabu kashi uku. Akwai ga'ib. Ga'ib shine third person wanda ake magana a kansa amma baya nan, ko ma yana nan ba da shi ake ba. Akwai kuma mukhadab, shine second person wanda ake magana da shi kuma da shi ake yana ji. Akwai kuma mutakallim, shine first person wanda yake magana kenan. So kuma akwai muzakkar. Muzakkar shine wakilin sunan da yake wakiltar sunan maza. Mu'annas kuma wakilin sunan da yake wakiltar sunan mata. Haka zalika akwai mufrad, akwai musanna, akwai jam'i. Mufrad yana wakiltar sunan mutum ɗaya, musanna yana wakiltar sunan mutum biyu shine dual, jam'un kuma shine plural. Kamar misali na ce waladun, waladani, auladun. Waladun mufrad ne, waladani musanna ne, auladun kuma jam'i ne. Haka zalika bintun, bintani, banatun. So kamar misali yanzu in na zo nan sai na zo kan ga'ib muzakkar. Ga'ib shine wanda ake magana, maganarsa baya nan ko kuma ake maganarsa ba sa nan, kuma namiji, su uku ne. Ga'ib ya rabu kashi uku, ga'ibun muzakkarun. Ga'ib ya kasu kashi biyu kai, akwai ga'ibun muzakkarun huwa huma hum, akwai kuma ga'ibun mu'annathun hiya huma hunna. Muzakkar shine na maza, mu'annath na mata. So ina son na ce ya fita sai na ce huwa kharaja. Kun ga huwa shi ya fita, shi kaɗai ne kuma namiji ne kuma baya nan nake maganarsa, ko kuma yana nan dai ba da shi nake ba. Huwa kharaja, ya fita. In su biyu ne maza, musanna kenan, ina son na ce sun fita sai na ce me? Huma kharaja. In su da yawa ne maza ba sa nan ina maganarsu sai na ce me? Hum kharaju, su sun fita. In kuma ita kaɗai ce, yanzu na dawo ga'ibun mu'annath. In ita kaɗai ce ba ta nan ina maganarta ina son na ce ta fita sai na ce me? Hiya kharajat. Mu gane wannan karatun da nake mana ba wai yana nufin ɗalibi sai ya gane shi 100% ba, saboda mai littafin ma bai kawo su haka, bai kawo su a dunƙule ba. Ɗaya bayan ɗaya zai ɗauke su ya bayanin su kamar yadda muka yi bayanin huwa da hiya. So shi ma mai littafin zai ɗauko sauran su ma ya bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Ko ina kawo mana su ne gaba ɗaya saboda mu fara gane su, yadda in muka zo muka ware su muka fara kawo bayanai a kansu, mutum zai samu sauƙin fahimta. So ina son na ce hiya ita ta fita ita kaɗai sai na ce hiya kharajat. In su biyu ne sai na ce me? Huma kharajata, su biyu mata sun fita. Za mu gane kenan huma a nan da kuma huma a nan. Huma ta wakilci sunan maza a nan, haka zalika huma ta wakilci sunan mata a nan. Ba kamar huwa da hiya ba ne. Huwa yana wakiltar iya sunan maza ne. Hiya tana wakiltar iya sunan mata ne, amma huma da huma a nan duk za ta iya wakiltar mata, za ta iya wakiltar maza. Huma kharaja, su biyu maza sun fita. Huma kharajata, su biyu mata sun fita. So in kuma su da yawa ne mata ina maganar su ba sa nan sai na ce me? Hunna kharajna, su da yawa mata sun fita. Hunna kharajna, sun fita, ina maganar su ba sa nan ko ma suna nan ba da su nake ba. Anta kai, yanzu na dawo muzakkar mukhadab, mukhadabun muzakkarun kuma mufrad. So ina magana da kai kana jina sai na ce anta kharajta, kai ka fita. Ku biyu maza ina magana da ku kuna jina sai na ce antuma kharajtuma. In kuma ku da yawa ne sai na ce antum, Ku da yawa kun fi biyu, sai na ce antum kharajtum, ku da yawa maza ina magana da ku kun fita. In kuma ke ce guda ɗaya, ke kaɗai ce ina magana da ke kina ji na, sai na ce anti kharajti, ke kin fita, anti kharajti, anti kharajti. In kuma ku biyu ne mata ina magana da ku kuna ji na, sai na ce me? Antuma kharajtuma. Za mu gane antuma yadda yake wakiltar sunan maza haka yake wakiltar sunan mata. Yadda zan ce ku biyu kun fita antuma kharajtuma, haka zan ce antuma kharajtuma in na zo ina magana akan mata. So antuma da antuma na wakiltar maza da mata, haka zalika huma da huma na wakiltar maza da mata duka. So antum kharajtum, ku da yawa kun fita. Anti kharajti, ke kaɗai kin fita. Antuma kharajtuma, ku biyu mata kun fita. Antunna, ku da yawa ina magana da ku mata kun fita. Antunna kharajtunna, ai kun fita ku da yawa mata. Antunna kharajtunna. So yanzu na dawo kan mutakallim. Mutakallim muzakkar wa mu'annathun. Shi mai abinda nan zamu ga ga'ibun muzakkarun, ga'ibun mu'annathun, mukhadabun muzakkarun, mukhadabun mu'annathun, mutakallim muzakkarun wa mu'annathun. Shi abinda yasa aka saka mai waw aka ce mutakallim muzakkarun mu'annathun, saboda yadda maza suke amfani da damirai na mutakallim haka mata suke amfani da damirai na mutakallim. Kamar misali zan ce ana ɗalibun, ko kuma na ce ana kharajtu. Ita ma Fatima in ta zo haka za ta ce ana kharajtu. Kun ga a matsayina na namiji na amfani da ana, ita ma a matsayinta ta mace ta amfani da ana. Haka zalika kamar yadda zan ce ana ɗalibun, ita ma Fatima in ta zo haka za ta ce ana ɗalibatu. Duk mun yi amfani da ana a matsayin cewa mu ba jinsin mu ɗaya ba, amma dai ana duk ta wakilce mu. Jam'i na ana shine nahnu. Kamar yadda zan ce nahnu kharajna a matsayin mu na maza, haka mata su ma in suka zo haka za su ce nahnu kharajna. To yadda maza suke amfani da ana haka mata suke amfani da ana, yadda maza suke amfani da nahnu haka mata suke amfani da nahnu, ba kamar huwa bane ba da hiya. So yanzu akwai ƴar waƙar da nake so na ɗan yi mana. A waƙar in na ce boy ina nufin masculine gender, in kuma na ce girl ina nufin feminine gender. Ina nufin jinsin maza da jinsin mata, ba boy na yaro da yarinya ba. In na ce boy jinsin maza, in na ce girl ina nufin jinsin mata. Ga yadda waƙar take: Huwa huma hum, he is a boy, hiya huma hunna, she is a girl. Anta antuma antum, you are a boy. Anti antuma antunna, you are a girl. Ana I, nahnu we. These are the pronouns in Arabic. These are the pronouns in Arabic. So yanzu ɗan uwa yana da kyau ka haddace waɗannan pronouns ɗin, amma kar ka cika wa kanka aiki. Za ka iya haddace su a kwana 5, ko kullum ka ɗau guda uku kawai ka haddace. Ya maka, ba sai ka cika wa kanka aiki ba. Rana ta farko ka ɗau ga'ibun muzakkarun huwa huma hum. Rana ta biyu ka ɗau ga'ibun mu'annathun hiya huma hunna. Rana ta uku ka ɗau mukhadabun muzakkarun anta antuma antum. Rana ta huɗu ka ɗau mukhadabun mu'annathun anti antuma antunna. Rana ta biyar ka ɗau guda biyu. Guda biyu kawai za ka haddace a rana ta biyar, ana da nahnu. Shikenan fa ka haddace su. So in ka haddace su za su taimaka ma sosai wurin gane Larabci. Yanzu in ina son na ce ya ji, ji, kun san ji, ya ji, ya ji abu, sai na ce huwa sami'a, shi ya ji. Huma su biyu, sami'a sun ji, hum sami'u, hiya sami'at, huma sami'ata, hunna sami'na. Anta kai ka ji, anta sami'ta, antuma sami'tuma, antum sami'tum kun ji, ina magana da ku maza, mukhadab kenan. Anti, yanzu na dawo kan mukhadab mu'annath. Anti sami'ti, antuma ku biyu mata kun ji, sami'tuma, antunna ku da yawa mata, sami'tunna kun ji. Ana ni, sami'tu na ji, nahnu sami'na mu da yawa mun ji. So ga wasu 'yan bayanai na akan ad-dama'ir al-munfasila ko kuma ka ce damirun munfasilun. Bayanan su ne kamar haka. Su waɗannan detached pronoun ɗin are never attached with any other word. Su suna zuwa a ware da kalma ne kamar yadda na mana bayani. Kuma aka ce are always ma'rifa, ma'ana suna zuwa a mahallin alif da lam ne. Kamar misali da wannan huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antunna, ana nahnu, duk suna zuwa a matsayin me? Matsayin ma'arifa, ma'ana suna zuwa a mahallin alif da lam. Kamar misali yanzu in na ce at-talibu jalisun, ɗalibin a zaune yake. Za mu ga at-talib ya ɗau alif da lam, amma ina son na kawo masa wakilin suna sai na kawo huwa, sai na ce huwa jalisun. A nan huwa ta wakilta? Na'am, ta wakilci at-talibu ne, kuma at-talibu yana da alif da lam. So duk da huwa ba ta da alif da lam, amma ta zo a mahallin alif da lam. So kullum ka ga huwa da sauran waɗannan wakilan sunan guda 14 suna zuwa a mahallin alif da lam ne. Mun gane ai. Kuma aka ce are considered marfu'un nominative case even though most of them do not have a damma ending. Abin da ake nufi a nan shine suna wakiltar sunaye masu damma. To duk da ba su da damma suna zuwa a mahallin damma ne. Kamar misali na ce at-talibu jalisun, sai na kawo huwa na maye gurbin at-talibu. Huwa a nan ta wakilci at-talibu, kuma at-talibu yana da damma. Don haka huwa ta zo a mahallin tana ɗauke da damma. Za mu ƙaddara cewa ta zo a mahallin damma ne.
Shine abin da ake so ka gane. Tana zuwa a mahallin alif da lam kuma mahallin damma. So menene yake zuwa da alif da lam, yake zuwa da damma? Mubtada. Kenan suna zuwa matsayin mubtada. In dai ka gansu za ga suna fara jumla kuma suna zuwa matsayin mubtada. Huwa jalisun, anan huwa mubtada ne. Sai ka ce ai mubtada suna ne yake fara mubtada. Mun yi dama a bidiyon mu na farko a wannan channel ɗin cewa wakilin suna shi ma suna ne, dan haka huwa suna ne, dan haka huwa mubtada ne. Duk da bai ɗau alif da lam ba, bai ɗau damma ba, amma ya zo a mahallin alif da lam, ya zo a mahallin damma. Sai aka ce are fixed in their case, i.e. their ending does not change. In Arabic, such nouns are called mabani. Aka ce su suna ginuwa ne a wasalin su na ƙarshe, wasalin da ya zo a ƙarshe a cikin su. Kamar misali huwa ta gina akan me? Ta gina akan fata. So akwai kalmomin da ake kiransu da mabani, akwai wanda ake kiransu da mu'arab. Aka ce mu'arab su ne wanda wasalillukan suke iya canjawa. Kamar misali at-talibu, zan iya cewa at-talibu, na ce at-taliba, na ce at-talibi. Za mu ga nan at-talibu ya ɗau fata, kasara, damma. Haka zalika zan iya cewa ɗaliban, ɗalibin, ɗalibun. Kun ga ya ɗau fatatani, ɗalibi ya ɗau fatatani, kasratani da dammatani, zai iya canja wasalinsa. Amma huwa ko ana ha maza ana ha mata ba za ta taɓa canja wasalinta ba, kullum a huwa za ta ke ta zuwa. Haka zalika huma ta gina akan me? Ta gina akan sukun, alif sukun ɗin nan. Ta gina akan alif sukun ɗin nan. Hum kuma ta gina akan me? Ita ma ta ginu akan sukun, mabniun ala sukuni. Hiya ta gina akan me? Na ta gina akan fata, sai ka ce mabniun ala al-fatahati. Anti ta gina akan me? Ta gina akan kasra, sai ka ce ita ma mabniun ala al-kasrati. Nahnu ta gina akan me? Ta gina akan damma, sai ka ce mabniun ala dammati. So wannan shine takaitaccen bayani akan wakilan suna. Sai a dage a iya su: huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. So yanzu ga karatu akan hamzatul wasli da hamzatul qat'iyya. Wai ya za a mu iya bambance su, ya za a yi mu gane su da alamun su? To yanzu karatun da zamu kenan akan hamzatul wasl, saboda su ma hamzatul wasl suna da muhimmanci a nan gaba, za su taimaka mana lokacin da muka zo koyon yadda ake yin umarni, muka zo fi'il amr, za mu yi amfani da hamzatul wasl sosai. So shi yasa tun yanzu yana da kyau mu gane su sosai, hamzatul wasl da hamzatul qat'i. So aka ce the joining hamza, hamzatul wasl, da alif in al, the definite article, is called hamzatul wasl. In dai kaga alif da lam, to wannan alif din sunanta hamzatul wasl. If it is preceded by another word, it is not pronounced. Aka ce idan wata kalma ta zo kafin hamzatul wasl, to ba a furta hamzatul wasl. Amma in dai ka fara furuci da hamzatul wasl, ya kasance ba wata kalma kafin ta, hamzatul wasl tana samun furucin kanta, tana samun sautin kanta. Kamar misali nan al baitu, kun ga na yi furuci da hamzatul wasl. Amma idan wata kalma ta zo kafin hamzatul wasl ko wani harafi, to ba na furta hamzatul wasl. Sai na ce wal baitu, nan na ce al baitu, nan kuma wal baitu, ba zan ce wa al baitu ba, a'a, ba na furuci da hamzatul wasl. Sai na ce waw fata lam sukun wal, kun ga sai ne kamar ma bata nan. Zan tabbatar da hamzatul wasl a rubutu, amma ina shafe ta a furuci in dai wata kalma ta zo kafin ta. Shine aka ce waslun, joining, uniting, attaching. Aka ce waslun ana nufin jonawa, sadarwa. Shi yasa ake cewa silatul rahim, sadar da zumunta. Ai waslun ya samo asali ne daga wasala, ya jona, yasilu yana jonawa ko yana sadarwa. Waslun wasilatun, waslun shine me? Shine sadarwa. Haka zalika silatun shi ma sadarwa. So silatul rahim shine sadar da zumunta. So aka ce hamzatul wasl ana nufin hamza wadda take jonawa. Me take? Tana sadarwa, tana sadar da alaƙar da take tsakanin harafin da ya zo kafin ta da harafin da yake a gabanta ta hanyar ɓoye furucinta. Kun gane? Sai na ce wal baitu, ita sai ta ɓoye furucinta, duk da na rubuta ta, amma za ta ɓoye furucinta, za ta sadar da alaƙar da take tsakanin harafin da yake kafin ta da harafin da yake a gabanta. So wannan shine hamzatul wasl. Aka ce hamzatul wasl also appears in words without al, without the al. Hamzatul wasl za ta iya zuwa ba tare da lamun ba. Kun ga anan ta zo tare da lamun, alif da lam, wannan alif ɗin ta koma hamzatul wasl. So hamzatul wasl za ta iya zuwa ba tare da lam ba. Kamar misali a kalmar ismun, kun ga anan hamzatul wasl ta zo ba tare da lam ba. Haka zalika a kalmar ibnun, hamzatul wasl ta zo amma ba tare da lam ba. Sai aka ce to signify hamzatul wasl as hamzatul wasl, look for one of the following three conditions. In kana son gane hamzatul wasl, ga yadda za ka gane hamzatul wasl cikin sauƙi. Na farko aka ce me? Aka ce a symbol on alif as this. Ka samu alama akan hamzatul wasl irin wannan alama. Za mu ga alamar nan tana yawan fitowa a Qur'ani bugun Hafsu, Mushafi bugun Hafsu. Za mu ga ana yawan saka wannan alama. To in dai ka ga wannan alama akan alif, to tana nufin wannan hamzatul wasl ce a gabanka. Sai aka ce without any sign or hamza symbol on alif.
Wani sa'in za ka ganta ta zo tsirara ba tare da wannan alamar ba ko kuma alamar hamza. Kamar misali a kalmar nan ta Ibnu, a nan ibnun ta zo ba tare da hamza ba, ba tare da alama ba, ta zo tsirararta. To haka zalika in ka ga hamzatul wasal ko kuma ka ga alif tsirararta, tana nufin wannan hamzatul wasal ce. Completely omitted in writing, kai akwai lokacin da ma ake shafe ta a rubutu. Mun ce ana rubuta ta, ana tabbatar da ita a rubutu, ana shafe ta a furuci. To akwai lokacin da kuma har a rubutun ma ana shafe ta. Kamar misali nan kalmar ismun, kun ga hamzatul wasl ne da ita, amma in zan rubuta bismillah ina shafe wannan hamzatul wasl ɗin, sai kasance ba'un ta shafe wannan ism ɗin, wannan kai wannan hamzatul wasl ɗin. To akwai lokacin da take zuwa a shafe, ake shafe ta. Za mu yi bayani a gaba, bana son bayanan su mana yawa. Don haka kawai ka gane cewa hamzatul wasl wani sa'in tana zuwa a shafe. Sai aka ce mana both hamzatul wasl and lam in al are not pronounced when a word starts with a solar letter and is preceded with another word. Abin da ake so mu gane a nan shine idan alif da lam suka zo, sai kasance harafin da ya zo a gaban su harafi ne daga ɓangaren hurufin shamsiyya, to da hamzatul wasl da lamun, lamu shamsiyya kenan, duk ba a furuci da su. Dama lamu shamsiyya tana kasancewa lamu shamsiyya ne idan harafin da ya zo a gabanta harafi ne daga ɓangaren hurufin shamsiyya. So idan lamu shamsiyya ce, to da hamzatul wasl da lamu shamsiyya ɗin duk ba a furuci da su. Kamar misali nan wan najmu, kun ga wan najmu, ban ce wa al najmu ba, sai na ce wan najmu. Da hamzatul wasl ɗin da lam ɗin duna na shigar da su. Haka zalika in na ce addiku, kun ga lam ɗin nan a nan lamu shamsiyya ce saboda ban yi furuci da ita ba, ban ce al addiku ba, sai na ce addiku. So in na kawo waw sai na shigar da hamzatul wasl da lamu shamsiyya, sai na ce waddiku. Haka zalika attajiru wattajiru. Amma in dai lamu shamsiyya, in dai lamul qamariyya ce, zan furuci da lam. Kamar misalin nan albaitu, za mu ga lam a nan lam ɗin lamul qamariyya ce. So in na kawo harafi ko kuma na kawo kalma kafin lamul qamariyya, to da hamzatul wasl kawai zan shafe, sai na ce wal baitu, wal baitu. Amma in lamun ɗin lamu shamsiyya ce, da hamzatul wasl da lamu shamsiyya duk zan shiga, sai na ce wan najmu. Amma in lamul qamariyya ce, sai na ce wal baitu. So sai aka ce mana hamzatul qata'i. As opposed to hamzatul wasli, hamzatul qata'i is always pronounced regardless of its position in the sentence. Aka ce ita hamzatul qata'i ba kamar hamzatul wasl ba ce ba. Ita dole sai an yi furuci da ita a jumla. Ba a shafe ta a rubutu ko kuma a furuci, dole sai an furta ta. Kuma hamzatul qata'i is usually written with a hamza symbol on alif or below the alif as follows. In dai kana son gane hamzatul qata'i, abu ne mai sauƙi. Kawai abin da za ka yi, ka samu alif, sai kuma ka ga hamza bago-bago akan alif, to ka samu hamzatul qata'i. In kuma ka samu hamza a ƙarƙashin alif, shi ma dai hamzatul qata'i ne. So in dai kana son ka samu hamzatul qata'i, shine kawai ka ga hamza ta zo a saman alif ko kuma ta zo a ƙasan alif, ka samu hamzatul qata'i. Kamar misalin nan ahadun, wannan wace irin hamza ce? Hamzatul qata'i ce saboda hamza ta zo akan alif. Idh kuma, wannan idh ɗin hamzatul wasl ce ko hamzatul qata'i? Na'am, hamzatul qata'i ce saboda hamza ta zo a ƙasan alif ɗin. So shi ne aka ce qat'un yana nufin cutting, discontinuing, separating. In ka ce cutting, in ka ce qat'un a Larabci, kana nufin kana yankewa, baka sadarwa. So me yasa ake kiran hamzatul qata'i da hamzatul qata'i? Ita tana yanke alaƙar da take tsakanin harafin da ya zo kafin ta da harafin da ya zo a gabanta ta hanyar bayyana furucinta. Mun gane ai, yadda na furta wa ɗin nan, ita ma sai na furta ta, sai na ce wa idh, ba kamar hamzatul wasl ba ce. Inda hamzatul wasl ce haka zan ce waz, amma ita hamzatul qata'i sai na furta ta. Ita tana bayyana furucinta, ita kuma hamzatul wasl tana ɓoye furucinta. To shine bambanci tsakanin guda biyu. So ga ɗan aiki na an ba mu, ana son mu nemo huruful qamariyya da huruful shamsiyya da hamzatul qata'i da hamzatul wasl a Fatiha. Saboda muka gane su a Fatiha, to wannan yana nufin mun gama gane su insha Allah, ba za mu sha wahala ba. In na ce maka lamul qamariyya, ina nufin harafin da ya zo gaban lamul harafi ne daga ɓangaren huruful qamariyya, kuma zan furuci da lam, zan bayyana lam. In kuma na ce maka lamu shamsiyya, ina nufin harafin da ya zo a gaban lam ɗin nan harafi ne daga ɓangaren huruful shamsiyya, kuma zan shigar da lam ɗin, ba zan bayyana lam ɗin ba. Mun gane ai. So yanzu sai mu zo mu fitar da waɗannan. A nan wannan hamza ta alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu, wannan hamza hamzatul wasl ce ko hamzatul qata'i? Na'am, hamzatul wasl ce saboda wannan sign ɗin ya zo a kanta. So hamzatul wasl. Wannan fa lamu shamsiyya ce ko qamariya? Na'am, lamul qamariya ce. Na ce al lamul qamariya ce. Lillahi, Allah, Allah ana rubuta Allah da wannan hamzar Kuma an shafe ta. Dama na ce mana za a iya shafe hamza, to ana an shafe hamza kuma hamzatul wasl ce. Allahi, lam ɗin da take cikin sunan Allah, lamu shamsiya ce ko lamul qamariya? Na lamu shamsiya ce. Rabbil alamina, al'alamina, wannan hamzatul wasl ce ko hamzatul qat'i? Na hamzatul wasl ce saboda wannan sign ɗin ya hau kanta. Al'alamina, lamul qamariya ko shamsiya? Lamul qamariya. Ar-rahmanir rahim, ar-rahman, ar-rahman, hamzatul wasl ko qat'i? Hamzatul wasl ce saboda wannan alamar ta hau kanta. Lamu ɗin nan fa, lamu shamsiya ce ko qamariya? Lamu shamsiya ce. Saboda me? Saboda nan lam ɗin bata ɗau sukun ba kuma harafin da ya zo a gabanta ya ɗau shadda. To wannan yana nufin hamzatul lamu shamsiya ce. Na ce ar-rahmani, na shigar da ita ban bayyana lamun ɗin ba, to lamu shamsiya ce. Mali ar-rahmani ar-rahim, wannan ar-rahim ɗin hamzatul wasl ce ko hamzatul qat'i? Hamzatul wasl. Lam fa lamu shamsiya ce saboda harafin da ya zo a gabanta ya ɗau shadda kuma na shigar da ita. Maliki yawmiddin, addin, wannan hamzatul wasl ce ko hamzatul qat'i? Hamzatul wasl ce. Lam ɗin fa lamu shamsiya ce saboda bata ɗau sukun ba kuma harafin da ke a gabanta ya ɗau shadda. Iyaka na'am, to wannan wace hamza ce? Hamzatul qat'i ce saboda hamza ta zo a ƙasan alif, to ta zama hamzatul qat'i. Iyyaka na'budu wa iyyaka, nan ma hamzatul qat'i ce. Wa iyyaka nasta'in, ihdina, yawwa, to ga hamzatul wasl nan ta zo ba tare da lam ba. Kun ga sign ɗinta nan kuma ta zo ba tare da lam ba. To dama na faɗa mana za ta iya zuwa ba tare da lam ba. Ihdina as-sirata, wannan hamzatul wasl ce ko hamzatul qat'i? Na'am, hamzatul wasl ce, ta zo tare da lam. So wace irin lam ce wannan? Na'am, lamu shamsiyya ce saboda harafin da ya zo a gabanta ya ɗau shadda, ita kuma bata ɗau sukun ba kuma na shigar da ita, nace as-sirata ban ce al-sirata ba. So al-mustaqim, wannan hamza hamzatul wasl ce ko hamzatul qat'i? Na'am, hamzatul wasl ce. Lam ɗin nan fa, na'am, lamun ɗin nan lamul qamariya ce saboda sukun ta ɗau sukun kuma harafin da ya zo a gabanta bai ɗau shadda ba kuma na bayyana lam ɗin, nace al-mustaqima. Siratal ladhina, alladhina, wannan hamzatul wasl ce ko hamzatul qat'i? Na'am, hamzatul wasl ce. Lam ɗin nan fa, lamu shamsiya ce. Alladhina, alladhina. An'amta, an hamza, an'amta alaihim, an'amta, wannan hamza hamzatul wasl ce ko hamzatul qat'i? Na'am, hamzatul qat'i ce. An'amta alaihim ghayril maghdubi, al maghdubi fa hamzatul wasl ce ko hamzatul qat'i? Hamzatul wasl. Lam fa lamul qamariya ce. Alaihim wala ad-dallina, ina da nace wala ad-dallina, ina rufe na ce wala ad-dallina. Kun ga hamzatul wasl idan aka rabe ta da harafin da ke ya zo kafin ta tana samun sautin kanta, sai na ce wala ad-dallina, amma in na haɗe sai na ce wala ad-dallina. So wannan hamza hamzatul wasl ce ko hamzatul qat'i? Ina hamzatul wasl ce. Lamun ɗin nan fa lamu shamsiya ce. Me yasa ta zama lamu shamsiya? Saboda harafin da ya zo a gaban ta ya ɗau shadda kuma ita an shigar da ita, sai na ce wala dalina, ad-dalina, ban ce al dalina ba. So wannan shine karatun mu na yau. Kuma kan manta mu yi karatu akan detached pronouns. Su ne ad-dama'ir al-munfasila ko muka ce damirun munfasilun, kuma su ne kamar haka: wa huma hum, he is a boy; hiya huma hunna, she is a girl; anta antuma antum, you are a boy; anti antuma antunna, you are a girl; ana I, nahnu we. These are the pronouns in Arabic. These are the pronouns in Arabic. In other words, zaka iya cewa huwa ma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antunna, ana nahnu. Kar ka manta da haddace su, kai ƙoƙari ka haddace su, ki ƙoƙari ki haddace su ke mai uwata. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.